Wa bai'in wa ijaratin li'idihi. Abinda aka hana kuma ka yi ciniki da shi ko tijara da shi li'idihi, domin taimaka mishi a idin shi, kamar Kirsimetin nan da za ta zo, ka yi wani abu na ciniki ko na fatauci domin idinsu, amma karaha ne, ba haramun ba ne, domin taimakawa ne a abin da yake shirkin shi. To an ce muna kada mu taimaka musu da tijara, wato fatauci, ko saya saye, ko ka saya wurinsu ko ka sayar musu abin da ya haɗu da idinsu, domin kakka taimaka wa wannan idin. Wannan idin saɓo ne, kada ka taimaka musu. To yaya maganan gaishe su domin idinsu? Na ɗaya dai, mu salafiya muke yi, ba mu samu ba a salafin da yake yi, saboda haka baya halatta. To amma me, in ka ɗauke shi usulub, hanya ne na jawo hankalinsu zuwa addini, to don da'awa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, zaka iya yin wa'azi. Misali, in kana da makwabci ko aboki ko wani abu, lokacin idi ya zo, za ka iya cewa to na ga lokacin yinin haihuwar Isa alaihi salam ta zagayo, kuma mu a wurinmu manzon Allah ne, yana da daraja da girma wurin Ubangiji. Mu yana da girma da daraja a wurin Ubangiji. Abinda kuma ya sa muka ce haka, domin ko da ku a cikin Bible ɗinku kuna cewa ta yaya za a yi wanda mace ta duka ta haife shi ya zama Allah? Kaga wannan magana wa'azi ce, ko ku irin wani magana dai haka mai salo ta wa'azi. Maimakon ka ce "Happy Merry Christmas", kaga kayi mai kayi wa'azi. To ina ganin wannan insha Allah zai zama alheri.